Welcome back, guys. This is Jagora Africa TV and my name is Amina Abubakar Jibril a cikin shirin Kafin Aure Na. Yara na uku, amma kuma duk ba nawa bane ba. Ku biyo mu don ku sha labari.
My name is Aisha Shu'aib and I'm your co-host. A cikin abokanai na, ni ne na aure a ƙarshe. Kowa na cewa na tsaya ruwan ido ne, ni kuma kawai tsoron auren nake. Yadda kowa ke complain, hakan na bani tsoro. Allah ya yi na auri matata cikin farin ciki. Mace ce mai nutsuwa, mun shafe shekaru 2 muna tare lafiya lau, ba wata matsala. Har nake da na sanin ƙin yin aure da wuri. She's everything a man could ask for. Tana aiki kuma ni ma ina aiki. Sai ranar muna zaune da daddare take ce min, "Na gaji da driving ɗin, yana bani wahala. Please ka samo min driver." Ban taɓa sa ta abu ta ƙi ba, me zai hana ni ma na mata abin da take so? Na ce an gama, ranki ya daɗe. Na samo mata driver ba da daɗewa ba, muka ci gaba da rayuwarmu. Bayan wani lokaci ta samu ciki, ta haifi ‘ya mace. Ina ta murna, dama kowa na ta maganar mun ƙi haihuwa, mun sa soyayya a gaba. Ni kuma a ganina shekara 2 ai ba yawa, Allah ne bai kawo ba. Sai gashi yanzu ya bamu, alhamdulillah. Bayan wasu shekaru ta sake haihuwa, ta samu namiji. Farin ciki ba misaltuwa. We are now a small happy family.
Allahumma barik.
Shekaru suka ja, yaran mu sun tasa kuma alhamdulillah. We have our ups and downs, amma I'm not to complain. I have it easier akan wasu. Daga nan abubuwa suka fara canjawa kamar baki. Mutane suka fara magana akan yarana, suna cewa yaran nan ba su yi kama da kai ba. Yara sun je sun ɗebo kamanninsu a dangi can. Tun abu baya damuna har ya fara damuna, ya ƙi ƙarewa. The more they grow up, the more they don't look like me or my wife. Abin da mamaki. Ana cikin haka matata ta haifi yarinya mace. Yanzu yaran mu uku. Amma zuciyata tana riƙe da maganar mutane. Har na fara zargin matata.
Subhanallah.
Muna hira da abokina nake gaya mai abin da ke damuna. Na ce wallahi zuciyata tana min wasa. Ina ganin yaran nan ba nawa ba ne. Amma ban san dalili ba.
Ka ji shaiɗan? Shaiɗan ne yake shiga thoughts ɗinsa yana kitsa mashi wani abu.
Ina ga maganar mutane ce ke son rusa min aurena. Sai abokina ya ce zargi fa haramun ne. Da wani can bare bare matarka. Idan kana son zuciyarka ta huta, ka je ka yi DNA test.
A'a, kin ga ko?
Idan ba haka ba, wannan tunanin zai ci gaba da cinye ka ne har yayi abin da kake tsoro. Na yarda kuwa, ko don hankalina ya kwanta. Na kai sample, abokina likita ya ce zai samu a bani result in a week, na je na jira. Ya ce zai samu a bani result in a week, na je na jira. Lokacin da result ya fito, wallahi kamar duniyar ta tsaya. Abokina ya kalle ni ya ce, "Ka yi haƙuri abokina. None of these children are yours. Biologically ba naka ba ne." Na ji kamar na faɗi ƙasa. Na ce, "All of them?" Ya ce yes, duka yara uku ba naka ba ne. To na waye? Ya ce ka yi haƙuri ka koma gida. In ka nutsu ku yi magana da matarka. Na fita daga asibiti ban san inda hankalina yake ba. Bayan kwana 2 na koma gida. Hankalinsa a tashe saboda bata same ni ba. Ƙanwata na gidan, na ce ta je gida ta tafi da yaron. Bayan fitarsu na kalli matata. Ban wani ɓata lokaci ba ko bin hanya-hanya. Na ce, "Kin san wani abu? Last week na bada DNA test ɗin yaran nan. Kin san abin da ya fito?" Nan da nan muryarta ta fara rawa. "Yanzu me ya kawo DNA test? Zargi, kana zargi na kenan? Wane irin uba ne kai haka?" Na yi shiru. I wanted to back off, ban son in ga tana kuka, amma sai na tuna abin da ta yi. Na ɗauko sakamakon na ajiye a gabanta. Na ce, "'Ya'yan waye?" Bata ce komai ba. Na ce kar
Kin ga kamar ni aka tsantsara gaba na sai dudub dudub yake.
Na ce kar ki sa ni yin abin da zan yi da na sani. 'Ya'yan waye? Bayan shiru mai tsawo, banda kukanta ba abin da ake ji, sai ta ce sharrin shaiɗan ne, na yi kuskure. Ban kula ta ba saboda ba abin da nake son ji ba kenan. Kuma da dukkan alamu ta gane hakan. Na Hamza ne, ta faɗa kanta a ƙasa.
Wai Hamza?
Hamza. Hamza, Hamza driver. Ta gyaɗa kai.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Hamza direba. Hamza ba shi da kirki dama.
Hamza ba shi da kirki.
Hamza cin amana ka zauna kai.
Na fara kuka, me yasa zaki min haka? Me na yi miki? Na ce ta je ta auri Hamza, Allah ya yafe mata. Amma na kasa fita a ƙuncin da nake. What did I do to deserve that? Yara uku?
Gaskiya wannan dai zance babba ne.
Babba.
Saboda da ɗa ɗaya ne sai in ce ko zan iya cewa wani abu, amma 'ya'ya uku.
Har uku. Har
Wannan kin ga a cikin nan ana buƙatar malami. Ana buƙatar marriage counselor su zo su zauna.
A sa ta a tsakiya.
Yawwa, sannan ni maganan nan bana ganin akwai shaiɗan a ciki.
A'a, to
Astagfirullah.
Zancen shaiɗan ne ma bai tashi ba. In na farko guda ɗaya Sauran biyun fa?
In na farko ne, eh, shaiɗan ne. Daga ita sai Hamza.
Shekara
Daga ita sai Hamza a cikin zancen nan.
Shekara da shekaru ana abu ɗaya, kin ɓoye wa bawan Allah har 'ya'ya uku. Kuma yanzu a zo a yaya da yaran, ta zo ta ce musu me?
Ga babanku Hamza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi Hamza ma ba shi da kuɗin da zai riƙe 'ya'yan, shi ne babban matsalar ma.
Ba shi da shi. Ba shi da shi. To a gani yayi ga mata ya samu kuma ga 'ya'ya ana riƙe mai.
Ai Hamza ya ci amana.
Ba duka ba tsoron Allah, ba amana a nan.
Gaskiya ba tsoron Allah.
Ba.
Saboda ko ma me problem ɗin ba, I feel like in good. In tana tsoron Allah, in suna tsoron Allah ba.
Komai zai zo da sauƙi.
Kai. Kin ga wani addu'ar Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu is very important because the human heart can break at any time.
Wallahi. Sosai.
Ita zuciya bata da ƙashi. Kuma you be tempted kai abubuwa a rayuwa. But then the more you pray about it, the more Allah yake kare ka.
Sosai. Sosai.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri.
Haɗu a next episode insha Allah.
This is Jagora Africa TV.
The truth, the future.
The people,